Kaga duk wanda ya ce ma ɗage tuha ba jin tsoron Allah ba, sai ka ce ƙarya kake. Annabi ya ce jin tsoron Allah. Kuma kai da baka ɗage ba, an yi ka jin tsoron Allah. In ka ji zahi sai ka ɗage. Fa idza huwa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce kawai ko da ya juya ya kalla waye yake mai wannan magana, ya ce sai ya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qultu, ya ce sai nace, ya Rasulullah, ya kai manzo Allah, inna ma hiya burdatun malhaq. Ce ai wannan ba waɗansu kayan nuna isa ba ne, kawai burda ce, wato wata riga ce ko wani zane ne malha'u, wanda garwaye ne gori da baki. Malha shine fiha bayadun yukhalituhu sawad, wato irin zannuwan nan ne wanda zaka warare ne amma suna da zane na baki. Wato ba irin kaya ba ne wanda mutum yake sawa saboda kwalisa, don nuna ado ko don nuna kawa. To tun da ba waɗansu kaya ne masu daraja ba, me dan ka ja ba wani abu ne, tun da ba kana so ka nuna tinkaho ba ne da isa. Qala, sai Annabi ya ce, to amma laka fiye uswa, na ji ba kayan nuna isan ba ne, amma kai ni ban ishe ka abun koyi ba. Fa nazartu, ya ce sai na sa ido na kalli Annabi, fa idza izaruhu ila nisfi saqai, ya ce sai na ga zanan Annabi yana tsakiyar kwabri. Laqad kana lakum fi rasulillahi. To duk mai wannan da ya wuce ishiyar kafa, kafin sai ka je ka yanke matsiyaci, wallahi ba ga wuta zai kai ka. Ni ban ga abin da zai sa yadi ya kai ka wuta ba, in dai ba rishin rabu ba. Ban ga abin da zai sa wando ka yadda wandonka da kuɗin ka ka sayi jahannama, ban ga abin da zai sa wannan. Manzo Allah ya ce ma asfala min al-ka'bayn min al-izari fa fi nar. Hadisi ne da ba shakku ka ingance shi. Yace duk abin da ya wuce igiyar kafa na tufa, manzo Allah ya ce to wuta zai. In ka ce a ni ba na yi ba ne dan girman kai, ai ba zuwa nuna isa ba ne. Annabi ya ce wannan sahabin, amma laka fiye uswa, ni ba kyakkyawan koyi ba ne gare ka. Yace da ya kalli kawon Annabi sai ya ga shi nashi tuwon ma tsakiyar kwabri suke. Shi yasa muka ce tsakiyar kwabri shine mai sunna. In yayi kasa ga tsakiyar kwabri, to cikin babin ja'izi ne, babin halacci ne. Yawa an kuɓuta daga wuta, amma sunnar ta asulin ba same ta ba ke. Amma dai ba za a kona saboda ka tsira daga abin da aka haramta. An fahimci karatu aiko? Yawwa. To yanzu duk bayan an gama fahimtar wannan, wani zai saka ma shuba sai ce ai zamanin Annabi ba wando. To kaga duk wanda ya ce ma zamanin Annabi ba wando, sai ka ce wallahi jahili ne. Zamanin Annabi akwai wando sosai. Dalilai da dama sun tabbatar. Akwai hadisi a Musnad Imam Ahmad da Jami'ut Tirmidhi cewa Annabi ya sayi wando alaihi salatu wassalam. To waye ya ce ba wando a zamanin shi? Sannan a Bukhari da Muslim a Kitabul Hajj, lokacin da aka tambaya Annabi mi mai ihrami ke sawa, sai ya ce ba ya sa riga, ba ya sa wando. Saboda me? A lokacin akwai wanduna, akwai riguna. Sai dai Annabi sallallahu alaihi wasallama balarabe ne, galibin sabon da ke tare da shi Laraba ne, sun yi mu'amala da izari. An fahimta? Dan wanduna galibi an yi kawo su daga waɗansu ɓangaruruwa kamar Rumawa da makamantansu. Da haka in mutum kuma ya zo yana magana, yana magana ne galibi kan abin da ya yi yawa. Shi yasa yake kiran izari dan shi ne yawa. An fahimci wannan? Sannan ai hukuncin ba wai yadin ba ne abun lura. Ba yadin ba ne abun lura. Abun lura menene abba a so shine wuce ishiyar kawai. To wando ne, zane ne, kai ko bushe kuke sa al'adar ku mazan ku, to ka ɗage shi yanzu tsakiya. Ita kuma mace ta ce aka ce ta jatuwa. To amma sai aka yi fabaddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum, sai mutane suka canza. Su matan yanzu ke dagewa yanzu tsakiyar kwami. Wallahi sai ka mace da niqabi amma zan ta tsakiyar kwami. Wani sunna ce. Ga wannan kuskure ne. Shi kuma namijin sai ya game ya bar gemu amma kuma yana shaye da wando ya wuce ishiyar ba. قال حدثنا سويد بن نصر قال حدثنا عبد الله بن المبارك عن موسى بن عبيدة هو عبيدة عن إياس ابن سلمة ابن الأكوع An abihi, wannan shine Salamatu ibn al-Akwa, annahu qala, yace kana Uthman ibn Affan. Kuji salaf kenan, sahabbai kenan. Usman dan Affan ya kasance ya taziru, yana ɗaura izarin shi shi ma ila ansafi saqaihi, zuwa tsakiyar kwabrin shi, yadda annabi yake haka suke, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Wa qala, sai Usman ya ce hakaza kanat izratu sahibi, yace haka zane ko izarin abokina yake. Ya'ani nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, yana nuna annabi alaihi salatu wasallam, idan yana koyi ne da annabi alaihi salatu wassalam.